Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. Allah ya sa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ja'alna minas sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum jama'a. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV da muka saba kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Yau mun zo muku da wani sirri mai ƙarfin gaske wajen maganin bindiga da yardar Allah bi iznillahi ta'ala. Ga yadda sirrin yake, a saurari yadda ake haɗa shi. Da farko za ka samo saiwan kainuwa, watan jijiyan kainuwa kenan. Idan ka samo su sai ka tsinke su, ka wanke su. Idan ka wanke su sai ka ije su a wuri ɗaya. Sai ka je ka siyo ƙosai wanda ake soyawa na wake wanda kuka sani. Sai ku zo ku harhaɗa shi, ku sassa, ku shanya wannan saiwa na kainuwan, sai ku sa ƙosai a kan shi. Idan ya bushe a daka su tilis, a ringa zubawa ana ci a kan abinci. Da yardan Allah bindiga kan insha Allahu ba dai bindiga ba bi iznillahi ta'ala. Idan kuma kana kwankwanto, ka samu akuyarka ka ringa zuba mata a kan abinci tana ci na kwana 7. Idan ta gama ci na wannan kwana 7 ɗin, ka je ka sa a samo bindiga a gwada ta. Insha Allahu bi iznillahi ta'ala bindigan nan ba zai tasiri akan wannan akuya ba. Da haka ku jarraba, yana da fa'ida sosai. Sannan ku danna mana kan subscribe da kuma kan like da kan ƙararrawa, domin da zarar mun ɗaura sababbin bidiyon mu ta shigo cikin wayarku ta salula ko kuma laptop ɗinku. Domin wannan channel ne da muka buɗe shi don mu taimaka wa al'umma da irin matsatsalin da ake samu yanzu ake ciki, maganan kidnapping, Boko Haram da ma sauransu. Allah ya mana tsari, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa a wannan ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya da ma sassan duniya. Kuma Allah ka taimaki musulmi da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah, duk wanda bashi da lafiya, duk wani musulmi da bashi da lafiya ko gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah kuma mu kuma Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta aiwatar. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.